Masu kallon mu, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na Ilimi Hasken Al'umma. Ni ce Hauwa Sama'ila Akawu nake gabatar muku da wannan shiri. A yau za mu duba ne ga bambancin makarantu masu zaman kansu da makarantar gwamnati, ma'ana government school da private school.
Ilimi. Ilimi ya kasance ginshiki da makamin cimma burin rayuwa. Ilimi ya kasance abin nema ga yaran masu arziki da ma waɗanda ba su da arziki, saboda ya kasance haske kuma fitila wajen cimma muradin rayuwa. Najeriya ta kasance ƙasa ce da tafi kowace ƙasa a nahiyar Afirka arzikin jama'a da ma tattalin arziki. Mutanen Najeriya sun kasance kimanin miliyan 200, wanda kimanin mutane miliyan 87 suna fama da talauci da ƙuncin rayuwa. Hakan ya kasance babbar barazana ce wa ƙasar Najeriya, musamman ta fuskar ilimi.
Allah karimu mai nisan kin da ba iri nai, mai gumi da ɗari, Allah ka ba mu sa'a albarkacin ma'aiki. Wannan kiɗin tica ne, wannan batun tica ne, tica uban karatu. Idan ka haifi ɗanka, ka kashi gon karatu, tica isa in yanke farce, ya wanke riga, ije aji ka gane yaro izan karatu.
Najeriya ta kasance tana da makarantun gwamnati wanda yawancinsu yaran talakawa ne ke zuwa, da kuma masu zaman kansu wanda yawancinsu yaran masu arziki ke zuwa. Makarantun gwamnati sun kasance makarantu ne da ake ba da ilimi kyauta, wanda a halin yanzu suna fama da rashin isassun kayan aiki da kuma wajen ba da ilimi ingantacce, kamar wajen zaman ɗalibai da kayan ba da ilimin zamani kamar su na'urar kwamfuta da ma sauransu.
Gaskiya matsaloli da ke fuskanta makarantar nan ba sa kirguwa, suna da yawa. Abubuwa da yawa, yara suna zama a cikin ƙasa, ga azuzuwa babu rufi, ga abubuwa sun lalace, ga ba kujeru, babu kayan aiki. Amma Allah cikin ikonsa, wancan term kafin a yi zaɓe, wani gwamna Lalong ya yi alkawarin cewa zai ba da kayan aiki, wanda muka sa shi a cikin addu'a tare da mu da yaran, irin alkawarin da yawa mutanen Angwan Rogo, musamman primary school na cewa zai inganta primary school nan ta zama babban makaranta babba wanda za a rinka ji da ita. So muka tashi muna ta addu'a, muka yi fatan Allah ya ba shi nasara, kuma Allah cikin ikonsa ya ba shi nasara. Muna fata wannan hira da za mu ya zama masa tunasarwa cewa alkawarin da ya zai gyara makarantar nan, ya tuna da wani alkawari da ya yi. Na biyu kuma, shugaban ƙasa Janar Buhari ya kwanan nan ya yi wani hulɓasa na gyara primary school na Najeriya baki ɗaya. Ya haɗa kai da mu headmastoci da LEA da SBMC, wato hukumar gudanarwa na makarantu. Ya ce a duba lissafin duk makarantar da take da damuwa daga 600,000 zuwa miliyan 3 zuwa miliyan 8, idan ƙarfin damuwa makaranta zai bayar. To wannan damuwa makarantar nan ma idan da akwai miliyan 20 ma za ta cinye. So saboda haka mun ci na ƙarshe za a ba mu wannan contract ɗin, kuma ya amince za a ba mu kwangilar gyara wannan makaranta nan ba da daɗewa ba ta hanyar SBMC.
A ɓangare guda, makarantu masu zaman kansu sun kasance su ne makarantu na farko a tarihin faruwar ilimi a tarayyar Najeriya, a inda majami'ar Methodist na Kiristoci suka buɗe makarantar firamare ta farko a garin Badagiri da ke garin Legas a shekara ta 1843, wanda daga bisani aka buɗe makarantar sakandare a shekara 1914. Daga wannan lokaci aka rinka samun makarantun gwamnati da ma masu zaman kansu masu tarin yawa a tarayyar Najeriya.
Ba za a ce babu ba, akwai. Amma taɓarɓarewan ya danganta daga makaranta zuwa makaranta. In makaranta ya yi tsayin daka a kan dokokin da ya kamata a samu a makaranta, kuma ana bi alkawarin da aka wa iyaye a kan tarbiyyar da yaransu ana yi. Don ba makarantar da zai ci gaba in babu abu uku. Farko, kula daga iyaye. Na biyu, yaran menene ake ba su, ana tarbiyyantar da su yanda ya kamata, yanda tsarin dokan ilimi yake. Makarantar ma da kansa, masu lura da yaran suna da tarbiyya, sun samu horo, sun san abin da ya kamata su yi. In wa'annan ukun suka haɗu, gaskiya taɓarɓarewan ba za a samu a makarantar ba. Amma in an yi sake a ɗaya, in iyayen ba su yi nasu aiki ba, yara ana horar da su, masu horon ma sun samu dace a wajen koyaswan da suke yi wa yara, to na iyaye zai fito. In iyaye sun yi nasu, in su masu lura da yaran ba su da tarbiyya ko kuma ba su da training da za su ba yaran, gaskiya za a samu sakaci. So don a samu tarbiyya a makaranta, iyaye, ɗalibai da su masu kula da makarantar da su teachers ɗinsu, dole sai sun yi aiki tuƙuru.
Gwamnati a kullum tana ƙoƙari domin tana biyan malamai, tana biyan haƙoƙin malamai, kuma ta ƙara, domin gaskiya makarantar primary school a halin yanzu tana cikin halin haula'i. Saboda haka muna kira gwamnati ta bunƙasa taimako sosai a irin makarantu irin wannan. Wannan makarantar ba irin makarantar da take shan wahala a cikin garin nan, cikin garin Jos, irin makarantar Angwan Rogo. Domin tana da mazaɓu da take guda 10 da ake zaɓen gwamna, ake zaɓen sanatoci, ake zaɓen shugaban ƙasa. Amma har yanzu ba a yi wani huɓɓasa wanda za a taimaka yaran nan ba. So ina kira gwamnati ta tausaya yaran nan, su daina zama a cikin rana, su daina zama a cikin ƙasa. Kayan aiki a ba malamai kamar chalk da sauran kayayyakin aiki duka muna buƙata gwamnati ta taimaka ga irin wannan abu.
Gidan talabijin na Unity TV Jos ya yi duba da halin da ilimi ke ciki a cikin garin Jos, musamman a makarantun gwamnati da ma makarantu masu zaman kansu.
Damuwoyi da muke facing na ajujjuka. Akwai yaron da yanzu in ya zo aji, idan ya je gida zaka zata kamar ya yi wasa da kura ne. Za ga jikin shi duk datti saboda yanayin ajujukan namu duka babu plaster a ciki. To muna so gwamnati da Allah ita ma ta sa hannu. Iyaye kuma ƙoƙarin da suke na PTA su bayar, in Allah ya so ya yarda za su ga abin da ba su taɓa tunani ba.
Akwai bambanci. Na farko, lura da makaranta.
Da kuɗin kashewa da yadda ake ɗaukan administration ɗin makaranta, in na gwamnati ne yana ƙarƙashin gwamnati. In private ne yana da dama, amma a ƙarƙashin gwamnati ɗin, tsarin da gwamnati yake suke yi. So na ɗaya shi ne zai bi hanyoyin da gwamnati ya tsara a kan yanda ake samun makaranta ya yi tafiya, don akwai dokokin da gwamnati ya shirya. In za ka yi establishment in school, ko gwamnati ko private, yana da dokoki a gaba a ƙarƙashin government. So in an ce za ka biya ka kuma ka bi sun zo, yaya ajujuwan zai zamanto, ya structure ɗin ajujuwa ɗin, in ka bi gwamnati yana da hannu a wajen control ɗin mai shi kuma zai bi dokan gwamnati. So da government school ɗin da private school ɗin suna ƙarƙashin gwamnati ne da dokokin da gwamnati ya yi. So gwamnati ne ya kamata ya tashi ya gan dokokin tsara makarantu ana bi, ana ganin ana bi. Don in ba su tashi ba, private ba yanda za su yi, dole sai sun bi abun da suka ce a yi.
A makarantun gwamnati da ke cikin garin Jos, iyayen yaran ke yaba wa ƙoƙarin malaman wajen ba da ilimi ingantacce wa yaransu, waɗanda makarantun suna fama da rashin wadatattun kayan aiki na neman ilimi da kuma ba da ilimin.
Gaskiya ilimi da nake gani, ilimin 'ya'yana a wannan makaranta, alhamdulillah.
Ina da yara huɗu a wannan makarantar. Ɗaya na nursery, ɗayar ma tana nursery, ɗaya tana firamare, ɗayan ma firamare ne.
Ina gurin ‘ya'yana su sami ilimi, su sami aikin doctor, su taimaka ma marasa lafiya da sauransu idan Allah sa wannan lokaci Allah riga ya kai su a wannan matsayin.
Eh to, yara gaskiya suna ƙoƙari, dan yau ma da muka zo gaskiya ni ba ƙaramin daɗi na ji ba, saboda dukkansu kowa na zo antinsu ta gaya min magana mai daɗi, kuma suna zuwa da tsafta, ba sa zuwa da ƙazanta.
Ana ganin kamar 'ya'yan talaka ba sa samun ilimi ingantacce saboda me? Saboda rashin halin da yake kan iyayensu. Amma muna gurin Allah Ubangiji ya ba su ilimi su taso su sami wannan matsayin da Ubangiji Subhanahu wata'ala yake bayarwa. Irin na ba da ilimi na taimakon jama'a da sauransu, aikin jarida ko hawan ko jirgin sama ko aikin soja da sauransu.
Eh to, sai dai musu godiya. Allah ya saka musu da alheri, kuma Allah ya ba su ƙoƙarin taimaka mana.
A wannan makaranta ta gwamnati kuma kyauta ne.
Da suka nuna min makin ɗin yarana da littattafansu, makin ɗin da suka samu, gaskiya na ji daɗi.
Ya abin da muke bayarwa sai dai kuɗin exam, sai kuɗin PTA. Iya abin da muke bayarwa kenan, kuma ina da yara guda biyar a cikin wannan makaranta. Ilimi alhamdulillah, kuma ina ganin ci gaba, shi yasa ma na jajirce akan makaranta.
Ni buri na ga 'ya'yana su iya rubutawa su karanta. Gani dai ni talaka ce, amma ina so yarana su yi likita su taimaka wa al'umma.
Gaskiya malaman makarantar nan tsakanin da su sai dai addu'a. Akwai musulmai, akwai Christian a makarantar, amma dukkan malaman a haɗe yake da mu mun gani, saboda ba sa farraka kan 'ya'yanmu. Kowanne kuma yana ba da ilimi tsakani da Allah. Kuma mu muna dubawa duk lokacin da 'ya'yanmu suka koma gida, muna duba takardunsu daidai gwargwado, kuma mun ga ci gaban makarantar nan, sai dai alhamdulillah, Allah ƙara musu ci gaba. Gaskiya fata da ilimi alhamdulillah, amma ina kira ga gwamnatin nan don Allah ta ƙara ɗafaka mana ilimi na yaranmu.
Mafiya yawancin waɗannan yara wasu a ƙasa suke zama. Makarantun ba su da ingantaccen ɗakin kwakwa na zamani. Yawancinsu ba su da ɗakin bincike na na'urar kwamfuta na zamani, wanda hakan tasgaro ne da kuma ƙalubale wa ba da ilimi ingantacce wa waɗannan yara.
Ni ba ni da gamsuwa a yanayin yadda yaran suke karatu a wannan makarantar. Kasancewar saboda irin mummunan ɗakunan karatu, watan classroom da ake fama da su. Yanzu wannan classroom ɗin da suke nan, kuka dubi wa'annan classroom ne wanda wasu poultry, wa ma'ana gonan kaji, akwai kajin da sun fi yaran da suke nan gata saboda irin mummunan ajin da suke fama a ciki. Nan rufin a buɗe, idan ana ruwa yara ruwa ya dake su, sai dai malaman su koma gefe ɗaya, ɗaliban su koma gefe ɗaya a takure. Sannan kuma in ana rana, rana ya dake su, wannan abu yana affecting ɗin learning ability ɗinsu. Bayan da za mutum yana karatu cikin mawuyacin hali, ga zafin rana ko kuma ga sanyi ko kuma ga wannan. Wasu ajin babu siminti, yaran na ƙasa, suna zaune a ƙasa, babu kujeru, babu wasu abubuwan da ya kamata a ce an same su ta wajen samun ingantaccen ilimi. So wannan abun ban gamsu ta wannan fannin ba. Amma ta ɓangaren malaman, malaman na iya ƙoƙarinsu, musamman ma zuwan N-Power wanda federal government na Muhammadu Buhari ta ɗauke su. To wa'annan su ne suka ba da babban gudunmawa wajen kasancewa suna karantar da yaran. Inda za a cire malaman N-Power a wannan makarantar, to makarantar za ta dawo tamkar wata makabarta ne, saboda kasancewa akwai malamai na N-Power sama da 35 a nan wajen. Kusan su ne super structure ɗin da suka riƙe wannan makarantar. Amma wannan yanayin makarantar nan bai yi ba. Sannan ko makarantar ta kasa ma mutanen anguwan nan. Wannan makarantar ita kaɗai ake da shi a wannan ward ɗin. Wannan makarantar ya kamata a ce ana da makarantu kusan 10 ne irin wannan a wannan anguwar. Saboda Educational Act ya nuna cewa duk inda aka samu yara 500 ya kamata a ce an buɗe musu makarantar firamare. To amma akwai yara sama da 10,000 tsakanin anguwar Rogo da anguwar Rimi da Zinariya da Azurfa, amma kuma ba su samu wannan gatan ba. Wannan shine kaɗai physical structure na gwamnati da muke da shi.
Idan damuna ya zo yanzu ya sauka, sai dai mu sallami yaran, domin azuzuwan gaba ɗaya suna yoyo. Ba gun da mu zauna, a ta ofis ɗina ma yana yoyo, ofis ɗina ma a buɗe yake. Ga sata da ake a shigo a kwashe kaya, al'umma ina kira gaskiya su sa ido su ma, kar su bar gwamnati kawai da wannan abu. Saboda haka maganar matsaloli a makarantar nan yana da yawa, abin tausayi ne.
A inda daga ɓangare guda makarantu masu zaman kansu sun kasance makarantu ne masu tsada, a inda yaran talakawa ma ba za su iya zuwa waɗannan makarantu ba, domin iyayensu ba za su iya biya musu kuɗin waɗannan makarantu ba.
Abun da mutum zai fara duba, menene manufa mutumin da yake so ya fara makaranta, menene manufan shi? For example, yanzu in kamar za ka tsara makaranta, kana da niyyan da yake zuciyanka. Kaga akwai niyyan da kowa yake da shi. Akwai wanda za su tsara makarantar ne don su samu students wanda ba ma nasu ba, su tara su don su samu alheri a wajen registration ɗin WAEC da NECO. Sai ya zamanto ko NECO ko WAEC center shi ne suka sa gaba. Akwai wanda suka tashi suka gan, a'a, na gan yanda taɓarɓarewan education yake, ina so na yi gyara, yaya ake bi? Su ne suke zuwa su yi establishing makaranta according to yanda ministry ya tsara. Su je su tsara makaranta, su kira ministry ɗin su zo su duba, su duba ko yanda suka ce ne, su ba su approval. Waɗansu ba su da shi. Eh to, akwai processes masu yawa. Na farko, in za ka buɗe makaranta, za ka samu permission daga wajensu. Ka rubuta wa Ministry of Education, ka je ka nuna musu za ka establishing makaranta, sai su baka guidelines. Me ya kamata ka samu, menene size ɗin ajujuwanka. In ka tsara wannan, wane irin ɗalibai ne kake so ka horaswa, wane irin teacher ya kamata, duk wannan yana nan. Kana bi daga R za ka fara daga PUDB. Za su zo in kana da gini ɗinka su san wane irin toilet facilities kake da shi, menene tsarin makarantar da health ɗin yara. In sun tantance wannan, sai su baka ka je gaba, ka je Department of Education na local government. Su ma za su zo, suna da tsari ɗinsu. Bayan sun cika approval form ɗin kenan o, in sun gama nasu, sai ka je area office. Bayan su area office sun zo sun yi inspection, sun gan komai da komai yana nan, sai ka je ministry. Akwai department da ake kira quality assurance, sai ka kira su, su ma za su kawo inspectors ɗinsu. Na farko za su duba menene tsarin ajujuwanka. Kuma yanda ake yi ma yanzu, bai kamata ka fara makaranta ka buɗe daga primary 1 to 6 ba. Akwai tsari, you will start with primary 1, ko kuma ka fara da nursery, ka fara da primary 1, sai su ringa tafiya haka har su je primary 3, har su je primary 4 in sun baka approval. The same thing with in za ka fara JSS class, you start with class JSS 1. In ka bi wannan dokan, in sun kai JSS 3, you ask the ministry for upgrading to secondary. In sun baka approval for upgrading, kuma duk wannan matakin kana in ka je ka yi requirements, za su tura inspectors su zo su tattace, su rubuta wajen da ka yi ƙoƙari, su nuna maka wajen da ka kasa, a ce ka yi upgrading, sai ka meeting standard ɗin, sai su baka approval. But unfortunately ba haka ba ne yanzu, especially in most of these areas. Za ka ga wani zai fara makaranta ne kawai ya ɗauki yaran mutane ya je ya sa ya kafa har primary 6, which is not. I could remember we started with, in 2011, we started with just 15 students. Haka haka ne muka ta tafiya, masu makarantar suna ba da kuɗi, they were not expecting gain. Har up to today, we are in SS3, we have approval, we were approved for basic exams, we were approved for NECO, we were approved for WAEC. But do you know that up to today, our Population is not more than 150. Don't, we are not interested in of having overbloated class. So shi ne yasa na gaya maka at the beginning, what is the intention of the owner of the school? The intention ne muka gani a nan ɓangaren makarantun Islama, we want to build a standard school da zai bi dokokin da yaro zai zo nan ya grabbing ba sai an assisting ɗin shi ba, ya ci exam, ya ci gaba da rayuwar shi. And alhamdulillah, I could vouch, zan iya yin magana a kan su directors ɗina. Wallahi, since 2011, it is only this year, after this is our third WAEC student ne suka samu ɗan dividend kaɗan. What they are after is provide the material, provide the training, give the best you can to your teacher to provide the best, kuma at long last a samu dacewa. And alhamdulillah, we are very proud to say that as at today, we have many of our students reading very, very good courses in the university, one of the frontline university, up to the point that alhamdulillah, a cikin set ɗin nan we have those who are in Sudan reading computer science. So alhamdulillah.
Waɗannan makarantu sun kasance suna da ingantaccen ɗakin kwakwa na zamani da kuma ɗakin bincike na na'urar kwamfuta, a inda hakan zai iya kawo bambancin wato ilimi ingantacce da waɗannan yara suke samu tsakanin yaran masu arziki da ma waɗanda ba su da arziki.
So menene ilimi in ba na kwamfuta a ciki, in ba wasanni? Akwai wasa a cikin education, amma control wasa. Now, kamar yanzu akwai a physical and health education na motsa jiki. Yara in za ka koya masu kuma su lura da kai, they must be in good health. Ba dole sai ana shan magunguna ba. In ka ci abinci mai kyau, ka motsa jiki, ai za ka samu sukunin zauna a cikin aji, ka gan ka natsu, kana jin abu na. Ka gan kamar nan muna da basketball, muna da football, muna da handball. Kuma kowane Wednesday, ranar Laraba, daga 9:30 zuwa 11:30, 2 2 hours, dole sai sun motsa jiki. Akwai general physical fitness, then later sai a rarraba su a kowane sport da yaro yana so. Akwai indoor games ma, muna da Scrabble, muna da chess, anything that will bring thinking. So wasa, I mean, wasa ƙwaƙwalwa ma is another type of sport. So akwai brain games iri-iri that we do, muke offering a lokacin extracurricular activities. So dole in kana so yaranka su ci gaba sosai, you must add it with sports. Computer is the in thing in the world. Everybody is going digital. In ka ce za ka zauna kana ba za ka yi kwamfutan ba, menene zai taimaka? Ko ma a curriculum na makarantun ma, dole sai yayanka sun yi kwamfuta, dole sai sun yi data processing. No, yawanci abubuwa yanzu, phone da muke da shi, da za ka ga mutane suna ɗaukan kwamfuta ko'ina. Yanzu ka ga mutane suna ɗauka kwamfuta ko'ina? Akwai phone ƙarami man da zai yi wani aikin da yawanci babban kwamfuta zai yi. So in baka koya wa yaronka ko kuma ɗalibanka kwamfuta ba, ka cire su a civilization na gaba. Don a ma in mun je banki yanzu, ba kwamfuta muke amfani da shi ba. Za ka yi amma ka tura kuɗinka, ka yi transfer cikin ɗakinka cikin one minute, ba sai ka je banki ba. Ga muna a ATM, me ake yi? Za ka iya ka kira mutumin London a ɗakinka yanzu, ba kwamfuta ɗin ne ba? So computer is the in thing, technology is the in thing, science is in the in thing. So dole makarantar da zai ci gaba, Muna ji ma yanzu NECO ga JAMB, in za ka yi JAMB yanzu ba ta kwamfuta ne za ka yi ba. Yanzu NECO zai zo, WAEC a planning su ma za su bi ta kwamfuta in less than no time. Babban magana shine motocin da za mu yinga hawa in the next 2020 is computer driven. To ya za ka ce ba za ka yaronka ba zai koya kwamfuta ba? Ina ganin ma mun soma yin latti a Nigeria don wayansu kasan waje ma ba su amfani da petrol car. To yaran da they are 13, 12 yanzu in baka koya masu ba, ya za su shiga cikin al'amuran duniya gaba? It's not possible. So wajibi ne kowa da kowa, the moment da mun passing through the analog age, we are converting. So dole kwamfuta ne ginshikin education na gaba, amma a yi shi da tsoron Allah. Eh, burina shine mu ba yaranmu ingantaccen ilimi da za su iya tsaya tsayin daka su dogara da kansu, su taimaki ƙasar nan ya ci gaba, kuma da su dama da mutane ma ba ƙasar nan ba, duk duniya gaba.
So da yawa za mu ga yara a hanya, wasu iyayen suna nuna ba su damu ba, wasu iyayen kuma suna nuna damuwarsu, suna rako 'ya'yan nasu har makaranta in sun shiga. To ina so iyaye sake hoɓɓasawa su sa 'ya'yansu a gaba su taho makaranta, saboda ilimi yanzu yau in aka yi ilimi gaba shi ake mora.
Al'umma Unguwar Rogo, ina kira gare ku da babban murya, kar ku bar gwamnati kawai da gyaran makaranta. Ya kamata ku haɗa kai ga manyan manya a unguwar nan Allah ya ba mu. Kar su bar gwamnati da gyaran makarantar, su ma su zo su yi huɓɓasa su gyara unguwar domin ci gaban wannan yara, domin wannan yara su za su mai matsayinsu gaba. Idan muka gina yaran nan, suna zama mana manyan gobe. A cikin za a samu gwamnoni, za a samu ciyamomi, za a samu shugabannin ƙasa a cikinsu. Saboda haka da Allah ina kira ga al'umma kar su bar gwamnati, su zo su ma su taimaka da inganta wannan makaranta.
Wasu suna ganin gwamnati ce take da haƙƙin kawo ingantaccen ilimi ga kowane yaro, domin kowane yaro yana da haƙƙin a bashi ilimi ingantacce. Bincike ya nuna cewa rashin samun ingantaccen ilimi hakan zai kawo wa mutum rashin ci gaba a rayuwarsa. Ya zama dole gwamnati ta yi hoɓɓasa wajen inganta ilimi a makarantun gwamnati, saboda yaran masu arziki da ma waɗanda ba su da arziki su samu ilimi ingantacce iri guda ba tare da bambanci ba.